Na farko, ina ƙara godiya ta musamman ga 'yan uwana 'yan majalisa da suka ba da wannan lokaci don taimaka mana mu sauke nauyi da amanoni da ke kanmu na al'ummarmu. Abu na biyu, ina ƙara kira kuma ina goyon baya ga dukkan abin da 'yan uwana 'yan majalisa suka faɗa wanda wannan abin ya shafa. Duk abin da aka faɗa, abin da ya shafi tsaro, wanda ya wuce haka ma, duk kaushin shi, duk zafin shi, to ina goyon bayan shi fiye da haka. Domin mai ɗaki shi ya san inda ɗaki yake mishi ruwa. Wannan abin da yake damun mu a ƙananan hukumominmu guda takwas, wanda shiru da ƙyalewa da rashin haɓɓasa na shugabanni da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta kai yanzu abin ya wuce ƙananan hukumomi guda takwas. To idan ba a ɗauki mataki ba, ba kuma tashi tsaye ba, abin da ba a so ƙarshen ta yana iya faruwa. Tunda ya wuce ƙananan hukumomi guda takwas, ya tasamma guda 12. Muna da ƙananan hukumomi guda 34, yanzu abin ya shafi ƙananan hukumomi guda 12. To idan aka saki za a waye gari, ba fata muke ba, abin ya kai ga wani matakin da ba a iya maganin shi. Saboda haka a nan muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ba wani wanda ya tsira. Babu wani ƙoƙari da zan iya cewa gwamnatin jiha tana yi, babu wani ƙoƙari da zan iya cewa gwamnatin tarayya tana yi, ko ɗaya babu. Domin duk abin da ya faru, hatta kai al'ummanmu ba su son ki su kira jami'an tsaro na Najeriya, har sun kwammace mu al'umman wanda suka shahi karamar hukumar Jibiya sun yi sha'awar su kira jami'an tsaro na Nijar, suna kawo musu ɗauki na gaugawa take yanke idan abu ya faru. Shekaran jiya jiya nan aka zo 'yan gayya aka tada hankali, ana buɗe baki, mutanen nan sun shigo sama da kilomita 60 tun daga yankin Zamfara, za su shigo su wuto Gurbin Ɓaure, su wuto Bugaje, Gangara, su zo duk abin da suke so su yi za su yi. A kirawo jami'an tsaron nan namu na Najeriya, amma ba za su yi komai ba. Amma idan ka kirawo na Nijar, wannan abin kunya da me ya kama? Najeriya ƙasa kamar irin wannan, mai arziki, mai ƙarfin mulki irin wannan da jami'an tsaro, a ce sai ƙaramar ƙasa wannan ta Nijar za mu ɗauki abin magana mu kirawo jami'an tsaron Nijar su rugo da gauga su kawo mana ɗauki, har mun yi samun kwanciyar hankali da wannan mutanen. Wannan abin akwai gaza ciki, wannan abin akwai tashin hankali ciki. Ya kamata shugabanni da shi mai girma gwamna da shi shugaban ƙasa da 'yan majalisar mu na tarayya na Abuja, na jihar Katsina sun gaza. Kawai sun je sun yi zaman su, sun yi kwanciyar su Abuja, ba su da wani abin da suke yi, ba su taɓuka mana komai. Mu dai muna shigowa wannan zaure na majalisa muna sauke nauyin da ke kanmu, bakin abin da za mu iya yi. Jagoranci da dan uwa dan majalisa yake cewa speaker ya je ya jagorance mu zuwa wurin gwamna. Gwamna bacci ba yake, muna iya tada shi ga mai wannan magana, ba sai an jagorance mu ba an kai mu wurin shi. Mu yanzu abin da ya rage mana a jagorance mu a kai mu wurin shugaban kasa. Kila wannan saƙon ba a gaya mashi baka da baka, za mu iske shi, mu dubi da shi, mu gaya mashi wannan abun, domin haƙƙin al'umma ne kan shi. Ba za mu taɓa lamunta irin wannan abubuwan ba. Allah ya ba mu shugabanci cikin lokaci mawuyacin hali, Allah ya jarabce mu, kuma mana addu'a Ubangiji Allah ya yi wa al'ummar mu wannan hali da suke ciki. Wannan abin da ake tunani ya wuce nan. Kullum sai an kashe da mutum, kullum mutanen nan sun fito sun kashe al'umma. Wallahi tallahi ko ina suke an san gidajensu, an san inda suke kwanciya, an san duk abin da suke yi. Ya za a ce Fulani bahilla ce ya ɗauko AK-47 ya zo cikin ƙauye bayan Allah na an yi lockdown, ga dabbobinsu bayan da za su kai saida. Mutanen nan sun samu dama ta wannan lockdown din, sun shigo suna ɗaukar dukiyar mutane hatta kai cikin yankin Jibiya. Wallahi billahi da J5 aka zo da rana ana ɗaukar dabbobin nan ana sanyawa, ga jami'an tsaron nan suna kallo. Wannan abin da bai kama in ka cire Maiduguri a wannan ƙasar Najeriya sai jihar Katsina cikin kashe-kashen da ake yi. Me ke damun shugaban ƙasa? Ko dan mutanen nan Hilani yan uwan shi ne, jinin shi ne, yaran shi ne, can Maiduguri da ba yaran shi ba ne, ya tura ana musu aiki, ana musu hidima. Mutanen nan da ke Hilani suna zuwa suna kashe bayan Allah babu gaira babu dalili. Zancen nan yana kai mashi ga kunnuwa, zancen gwamna ana gaya masa abin nan ga kunnuwa yana ji. Ni ke da musu? Za mu mutu, za mu koma ga Allah. Za ka shiga kabari, za a tambaye ka abin da Allah ya dora maka nauyi. Iyalin kama an tambaye ka, balle
Gaskiya ba, wallahi sun matallahi na barranta daga wannan shugabancin, na barranta daga wannan tsarin da shugaban kasa yake gudanar da shugabancin shi, da shi gwamnan jihar Katsina yake gudanar da shugabancin shi.